Wato abin da nake so zan ji hankali akai wani abu ne wanda kusan yake faruwa a 'yan kwanakin nan, wanda ko shakka babu mutane sun yi maganganu masu amfani, malamanmu ma sun yi magana da sauransu, wanda ni ma ya kamata dan tofa albarkacin bakina da sauri-sauri, saboda akwai abubuwan da nake gani ni dai in ma an faɗa ban haɗu da wanda ya faɗa ba, shi sa ni zan faɗe shi. Maganganun akan shugaban ƙasar Burkina Faso ne, Ibrahim Traore, Ibrahim Traore ne ko me can ma, ba sai na riƙe sunansa ba, saboda riƙe sunansa ma ni bai da amfani a waje. Wannan shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi magana kan cewa, ya yi maganganun daidai kan cewa ba sa buƙatar malaman addini wanda za su taso daga Saudiya su ko wanda za su je ƙasashen Laraba suka koyo karatun addini. Dan ya ce karatun shari'a, kawai karatun addini ba sa buƙata. Duk wanda zai je karatu ya koyo, to yana da kyau ya koyo wata sana'a kafin ya dawo. In ba haka ba, baya ba sa neman shi. To shi wancan ba kansa zan magana ba saboda abubuwa guda uku. Domin dama ba ni ban yi mamaki ba dan ya faɗo wancan maganganun. Abubuwa guda uku nan, na farko, yana da kyau mutane su san shi wannan rainon Faransa. Duk ƙasar da take Faransa ne ta raine ta, wallahi sun matallahi majority yan ƙasar zaka samu ba sa ganin mutuncin addini, ko in ce ba sa ganin kima da mutunci, ba sa daraja. Ban ce duka ba, na ce majority na irin waɗannan ƙasashen, mutanen irin waɗannan ƙasashen ba sa mutunta masu addini, ba sa mutunta musulmai da musuluncin kansa, saboda rashin tarbiyya da Faransa take cusawa irin waɗannan ƙasashen. Amma ana samu mutanen kirki a cikin irin waɗannan ƙasashen su riƙe addini hannu biyu. Kuma in ka ce ba a samu, baka kyauta ba. Amma ba abun mamaki ba ne a irin waɗannan ƙasashen irin su Burkina Faso dan an samu irin su Ibrahim Traore kai, dan an samu irin su sun fito sun yi wannan shirma, za a iya samu saboda yanayin waɗanda suka zama sun musu mulkin mallaka. Sai abu na biyu, tunda na ce abu uku ne dama. Abu na biyu, a bayan wannan, yana da kyau mutane su san cewa da Burkina Faso ta fita daga hannun Faransa, hannun Rasha ta faɗa. Wanda Rashan nan su fa a al'adarsu, shugaban ƙasar Rasha bai ma yadda akwai Allah ba. Shi Putin a aƙidarsa ba Allah. Saboda haka shi yasa mutane suna munna wai ƙasashen Niger, Mali, Burkina Faso da sauransu sun kuɓuta daga demokuraɗiyya, sun fita daga hannun Amerika da Ingila. To irin waɗannan ƙasashen, kar ku manta fa, hannun Rasha kuma suke faɗa. Kuma Rasha ita ma ba mai addini ba ce. Sannan ko da ba su ce maka je kai ba, to su ba damuwar su ba ne dan kai kace kace da addinin ka. Kuma idan sun fuskanci ma baka da tarbiyya addini, suna iya sa ka ka take addinin ka wuce, su nuna maka humanity first, su nuna maka kurin abin da kurin yake na farko ba addini ba ne, shine a gina ƙasa, a gina ƙasa, mutane su yi walwala, su yi wadaka. Kuma mutane sun riga sun manta saboda jahilcin su, ko kuma ban zo kan wannan ba. Abu na uku shine shi wannan mutumin sojan, an gane haka su ba ɓangaren sojoji majority su musulman cikin su din ma, ba wai waɗanda ba musulmai ba, wallahi za ka samu ba su da tarbiyya ta addini majority, ban ce duka ba. Amma a cikin sojoji wallahi akwai mutanen kirki, akwai masu addini, akwai wanda wallahi in ka ga ibadarsa cikin sojoji sai ka raina taka ibada. A cikin su akwai mutane, amma da yawan su wallahi akwai waɗanda an sha kira na a ce in dinga wa sojoji nasiha, musamman musulmai. Domin me? Domin aka ce wallahi akwai waɗanda suna shiga sojan nan suka ɗan yi nisa a tafiyar aikin soja, wallahi sallah ma daina suke, ko musulmai ne. Na sha samun kiraye kiraye akan masu irin wannan ɗabi'a. Ba kuma ina nufin a gidan soja ne kadai ake samun irin wannan ba, lallai da yawa ana samun sakaci da addini cikin sojoji. Saboda haka shi yasa duka ban yi mamaki ba, mutumin da ya haɗa waɗannan abubuwan guda uku kuma bai samu tarbiyya ta addini ba, kuma zai iya faɗa. An gane, gashi rainon Faransa, gashi mai gidansa Putin ne, saboda haka ƙarshen kafirci kenan. Sannan kuma gashi soja ne. To kaga a lokacin da yake cikin sojojin da suka rasa waccan tarbiyya din da za ku ga ƙarshen hauka. Domin soja in ya rasa tarbiyya addini, to in kana neman ƙarshen hauka to ka kare a wurin. Amma kuma soja in ka samu mai tarbiyya addini, to in kana neman natsuwa da sanin ya kamata, to ka je gurin. An gane? Saboda haka waɗannan abubuwan guda uku shi yasa duka waɗannan abubuwan da Ibrahim Traore ke faɗa, shugaban ƙasar Burkina Faso, wallahi ni ban yi mamaki ba, da ba zai iya da abubuwan da kuma yake. Mu da kan humanity first da mutane suke faɗa, abin da zai baka mamaki, wai da yayi wannan, da yawa waɗansu daga cikin ƴan boko aƙida 'yan Najeriya da waɗansu daga cikin waɗanda suke ba su da tunani, ba su san addini ba, sun fito, musamman ƴan boko aƙida, suna tafawa suna cewa humanity, ko suna cewa wannan mutumin ya burge su, tunda dama suna da aƙida ta humanity first. In an ce humanity first, ana nufin gina ƙasa, Da mutane su yi walwala da wadaka shine a gaba ko? To shikenan, ga sako. Kuma har mutum ya dinga alakanta da abin cewa wai a addinance ma wai haka ne, to ƙarya kake, kai wa Allah ƙarya, kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Mu tafi tarihi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lokacin da aka aiko shi a matsayin sa na jagora, a matsayin sa na shugaba, har lokacin da musulunci ya ƙarfi dab da barin duniya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai wanda daga cikin sahabbansa, ba sai na kama sunansa ba, ya zo ya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na kwance kan tabarma, har shatin tabarma ya fito a kuncin mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk kimarsa da darajarsa, amma yana kwanciya kan tabarma da koshi fada ba. Me ya gaya wa Annabi? Ya ce, "Ya Rasulullahi, kai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita ka sama da kowa, kai ne shugaban halittu duniya da lahira baki ɗaya. Ya Rasulullahi, kai ne kaza, kai ne kaza." Ya gaya Annabi haka, "Matsayinka kaza da kaza, ya Rasulullahi, amma ga Kisra can, ga Farisa can," ma'ana sarakunan, manyan manyan sarakuna da wancan zamanin. Ya Rasulullahi, suna kwanciya kan katifu da fulallika da bargo na alfarma, ya Rasulullahi, amma kai kana kwanciya a wannan. Idan muka ɗauki iya wannan gabar, ya nuna maka masu cewa humanity first ƙarya suke, munafukai. Domin idan humanity first har a addinance haka ne, makaryatan banza, in har da gaske a addinance humanity first, babu yadda za Allah subhanahu wa ta'ala ya ki hada wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kayan kawa, kayan kwanciya kan katifu ma na alfarma da bargo na alfarma. Na rantse da Allah, Allah sai ya hada Annabi waɗannan. Amma saboda humanity first din ƙarya ce, ba haka ba ne a musulunce. Me a musulunce? Addini, religion first, addini first a addinance shine. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka rayu a gidajen da ko fitulu na kirki babu, suka rayu a inda babu kwalta, suka rayu a inda babu kayan kawa na more rayuwa, wanda a lokacin akwai irin su Rum, akwai Farisa, akwai manya-manyan ƙasashe na manya-manyan arna a wancan lokacin, waɗanda komai suna da shi, suna shaƙatawa, suna abin da suka ga dama, suna wadaka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa suka rayu irin yadda suka rayu. Aka wayi gari masallacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah, in ana ruwan sama, ruwa na jika masallacin, Annabi na sa goshinsa mai albarka cikin tabo, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda a me? Saboda aka wannan addini, saboda addini, religion first, ba humanity ba. Haka mutane, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka rayu a cikin wancan yanayi. Inda ko humanity first ne, Annabi bai farko sai an fara gina, sai an fara tabbatar da, sai an fara haɗa kawa da titina da komai da gurare na alfarma inda Annabi za su rayu da su da sahabbai, sannan ai magana addini. Amma ba ai haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu ya bar duniya, haka ya rayu ya bar duniya, bai tara dukiya, bai tara komai ba. Garin Makka babu, garin Madina kai babu waɗansu gine-gine na alfarma irin na Rum da Farisa. An gane ai. Haka sai haka sahabbansa waɗanda suke ƴan gaba dai gaba dai nasa haka suka biyo baya. Saboda haka, ko shakka babu, duka masu magana akan humanity ɗin nan mutane ne waɗanda makiya Allah ne, makiya addinin Allah. Sannan abu na biyu, wallahi ɗan boko aƙida kun gama jin kunya, kun ji kunya, kun kuma ƙara jinta. Abin da za ce ƴan boko aƙida sun ji kunya, a da suka zo suna yaban mutane da suke faɗa irin waɗannan maganganun cewa wai a ajiye duk wata maganar addini, wata maganar shari'a musulunci. Na farko, ko kunya da kuka fara ji, da kuke jin cewa shari'a wani abu ne wanda yake na ci baya, shari'a wani abu ne wanda ke takura wa ɗan adam, wanda in ɗan adam ya riƙe shi ba inda zai je, zai hana ci gaba. Duk wanda ya ji wannan ya zama arne, ya bi musulunci sai ya dawo. Me dalili na? Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alqur'ani ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima." Allah sai da ya rantsi, Allah sai da ya rantsi ya ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna." Allah ce wallahi, ku duba ku ga irin kalar rantsuwar da Allah ya rantsuwa yar gaske. Fala wa rabbika, lamul qasami a can, wa rabbika, sannan na rantse da Ubangijinka. Ku duba, la yu'minuna, la yu'min, ba za su taba yin imani ba su waɗanda suke tare da kai, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ba su taba yin imani ba har sai sun alƙalantar da kai, har sai sun karɓi shari'arka wacce ka zo da ita ta musulunci a matsayin ita ce abin da suka gamsu da ita a lokacin da suka samu saɓani da junansu. Sai sun sa shari'ar musulunci a tsakiya, sai sun sa hukuncin ka tsakiya. Kai Annabi, me hukuncin Annabi? Shine shari'ar musulunci. Sannan sai sun ji a ransu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Har sai sun ji a ransu ba su ji kunci ba, ba su ji wata damuwa ba, sun sallama hakikanin sallamawa dangane da hukuncin da kai yake. Allah ya ce wallahi babu wanda zai imani sai in ya da wannan. Amma a yau Saboda kuna jin ganin cewa kun sha boko aƙida kun ƙoshi, kuke ganin za ku zo ku haɗa kai ko za ku zo ku dinga amfani da waɗansu kalamai na mutanen banza ku matsale ƙarƙashin su kuna cin mutuncin addini. Sannan a ƙarshe in kuka tashi kuma wai sai ku dinga cewa wai an bi ta irin waɗannan malama mata irin wannan shari'a, wai ba za a ci gaba ba, ba inda za a je. Ai kun gama jin kunya in boko aƙida, waɗansu a cikin ku wallahi kun gama jin kunya. Tun da aka fara Najeriya, tun da mu ɗauko ma tun daga 1999, kar mu kai da nisa, tun daga 1999, in kun isa ku faɗi wani hamshakin malamin addinin musulunci wanda ya gwamna ko ya shugaban ƙasa ko ya sanata ko ya ɗan majalisa. In kun isa 'yan boko aƙida, ku fito ku gaya mana wani malamin addini da ya zo yawan. Babu. Sannan abu na gaba, idan kun isa ku fito mana da wata circular, wata shaida, wasu files waɗanda a cikinsu an sha rubuta sunaye na masu karatun addini, ana ɗiban kuɗin Najeriya na fita da su karatun addinin musulunci. Duka ba masu karatun addini, ko dai ƙasashen da suke zuwa su ɗauki nauyinsu, in duk ƙasashen da suke zuwa, ko kuma mutum ya ɗau nauyin kansa da kansa. Amma duka karatuttuka da gwamnoni suke fitar da mutane da 'yan majalisu da sanatoci da gwamnatin tarayya, ba karatun addini ke fitar da mutane ba. Masu karatun addini da kuɗin su suke, ko kuma ƙasashen da suka je don karatun su suke ɗaukar nauyin su. Amma ku saboda maciya amana ne ku 'yan boko aƙida, a ɗau nauyin ku ku yi karatu da kuɗin Najeriya, a ɗau nauyin ku, bayan kun dawo a shigar da ku ministries don ku yi aiki. Amma a ƙarshe saboda cin amana, ku ne kuka lalata Najeriya. Ku fito ku faɗa wa 'yan Najeriya karatuttukan da ake ɗaukar nauyin ku kuke zuwa kuna yawa a London da America da Malaysia da Italy da Canada. In kun isa 'yan boko, ku fito ku gaya mutane me kuka koyo. Mu za ku ba borin kunya a lokacin da aka kashe kuɗin Najeriya wajen ɗiban ku a kai ku ƙasashen duniya karatu, ba ku koyo komai ba sai shirme. Wasu a cikin ku sun zama 'yan bariki, ba abin da suka sani sai neman mata. Waɗansu sun zama 'yan cocaine, waɗansu sun zama gaggan 'yan yahoo. In an isa, dan Allah a kawo mun gawurtaccen alarammomi waɗanda suke ba abin da suka sani sai hadda Alkur'ani. In an isa a kawo mun guda uku cikakkun 'yan yahoo ne wanda duniya ta san su, cikakkun 'yan yahoo. Amma yanzu in kana neman 'yan boko cikakkun 'yan yahoo, na rantse da Allah sai ka cika tirela. Kuma boko suka yi. A lokacin da kun yi bokon kun zo kun zama Najeriya, a cikin ku da yawa wasu sun zama 'yan yahoo, waɗansu sun riƙe mukamai da kan gwamnati zuwa 'yan majalisu, ba ku yi aiki ba ku yi komai ba. Waɗansu an ɗauke su aiki a ministries da dama a Najeriya, ba su iya tsina da komai ba saboda dama ba abin da suka koya. A yanzu shine za ku yi borin kunya saboda kun kasa tsina da komai dangane da damar da kuka samu ta waje da kuke cewa kun fita kun yi karatu. Ai kun gama yin abin kunya a rayuwa a lokacin da ba ku iya yin komai ba. Ku ne ba kuka kuke karatun da kuke rai cewa kuna yin karatun ne don ku ciyar da duniya gaba. Me kuka yi? Ku fito ku fara ku nuna mana rezar da kuka taɓa kerawa. Ku fito ku gaya mana ko da toothpick, ku waɗanda kuke fita ƙasashen waje ku yi karatu, waɗanda ake biya muku da kuɗin Najeriya, idan kun isa ƴaƴa ne ku ko toothpick kai ku zo ku ya bayro wanda kuka yi, ba ku taɓa yin komai ba. A lokacin da kun yi deceiving ƴan Najeriya, kun yaudare su, kun bata, an bata kuɗi akan ku, ba ku koyo komai ba. A yau ku da kuke ta malaman addini bai kamata suna fita ƙasashen Saudiya suna yin wane, bayan a cikin ku da yawa akwai waɗanda ƙasashen waje da suke zuwa da suka dawo ƴan ta'adda. Yanzu ƴan IPOB, a cikin ƴan IPOB babu waɗanda suka karatun boko. Yawancin su duka, billahi lazi, waɗanda suka karatun boko ne su ne suka zama ƴan IPOB, ƴan ta'addan Biafra. A cikin waɗanda suke kashe mutane a cikin ƴan Birom akwai waɗanda daga ƙungiyar boko ne. A cikin masu ɗaukar nauyin ƴan ta'adda a Najeriya a yau ba jahilai ba ne ba. Masu ɗaukar nauyin bandit da kidnappers ba waɗanda suka yi karatun boko ne suke ɗaukar nauyin ƴan ta'adda. Amma a yau saboda ku kuna da bakin magana, wasu a cikin ku marasa kunya ne, kuna za ku fito kuna kallon malaman addini, kuna kallon masu karatun addini, kuna ce musu wai su suka ciyar da Najeriya baya a lokacin da aka kashe muku kuɗi, lokacin da kuke ƙaryar boko. Yanzu da kuke cewa wai a dawo a koyi kirke a da me kuke da ku me kuke yi? Mu mun sakar muku ba wannan ɓangaren, mu da malaman mu, mu za mu kula da addini, ku je ku yanke kire-kire. Okay, yanzu kun kasa yin komai, kun kasa yin komai saboda ba ku da kunya, shine kuke fito kuna cewa malaman addini. Wallahi ƙarya kuke yi. Wallahi in kuka yi wasa ma sai kun biya kuɗin da aka dinga kai ku kasa kuna koyi karatu. Dan wallahi ni yanzu zan zama shugaban ƙasa, wallahi sai kun dara wannan kuɗin. Duk wanda aka kai shi da kuɗin Najeriya ya je karatu, na rantse da Allah ya kamata a zo a matsa shi ya faɗi abin da ya koyo. Wallahi in bai faɗi abin da ya koyo, wallahi sai ya biya wannan kuɗin.
Wasu ma ƙasar suke bai.
Wasu ma yanzu ina ganin shugaban ƙasa wannan kan yi aikin alkhairi, Allah saka bai da alkhairi. Yau ne na yi shugaban ƙasa, ina kallon shugaban ƙasa Bola Tinubu yana cewa ya kamata likitocin da muke da su a ƙasashen mu su da Najeriya na buƙatar su. Ka duba munafukan Allah, sun fita waɗansu da kuɗin Najeriya suka fita suka je suka karatu, wai amma na haɗa su da Allah wai su da ƙasar su. A abin da ba kuke yi kenan ba. An biya muku kuɗi kun tafi ƙasashen waje kun yi karatu, ba can kuke makalewa ba ku dawo. An yi magana ku ce Najeriya ce In kun isa, inda kuma ba ci amana ba ne, ku da gyara Najeriya da kuma. Amma saboda addinin Musulunci shine kuka tsana, shine ba ku so, wasu a cikin ku dama 'yan ridda ne, sun yi ridda. Saboda haka shine an waye gari a yau shine za ku zo ku huce kan malaman addini saboda su ne mara waye ƙoƙari ya kuke. Munafikan Allah, ku ne aka biya muku kuɗi kuka je kuka yi karatu da kuɗin Najeriya. Ku ne kuka ce ba za ku yi karatun addini ba, boko za ku yi, dan ita ce ci gaba. Amma a yau ba ku iya kera komai, ku ne za ku mana rashin kunya. Yanzu a ƙarshe, idan kun kasa, ku fito ku tabbatar mana kun kasa, mu canja mu da ku, mu koma can, ko kuma in za ku iya, mi alƙawari da ku, ku zo ku karatun addini, ko mu haɗa guda biyu. Na rantse da Allah, ku fito ku ce mana kun kasa, ba za ku iya ba, kun ji kunya kenan ta ƙarshe. Mu zo mu taka role guda biyu, mai wa'azi, kuma mu zo mu je mu koyo kere kere, mu zo mu kera. Wallahi ku kuma masu riƙe mana jaka ko ba ku so, masu wanke mana motoci, abinda ba ku ƙauna sai ya sami ku. Wallahi ku kai wasa. Saboda haka wannan taɓa kalashi. Saboda haka kuma sauran sako yana nan zuwa.